Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ce ƙaddarar mu. Littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan Ce Ƙaddarar Mu, littafin da ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo tare da Fa'iza Muhammad Barau. Su ne suka haɗu suka rubuta muku littafin ƙaddarar mu, wanda ni Sadiq Namiji wani zan karanto muku shi. Labarin ya fara kamar haka. Kwance Ummita take akan doguwar kujera mai zaman mutum uku a falon mahaifiyarta Mairo. Idanuwanta sanye da farin gilas wanda ya zame mata jiki. Hannunta riƙe da littafin Bulugul Haram. Tana nazarin karatun da malamin Islamiyyar su ya koyar da su jiya. Sosai ta yi zurfi cikin nazari don ma ba ta son ta zama koma baya a dukkan abin da ya shafi ɓangaren karatunta. Ba ta son malamin ya yi tambaya akan darasinsa. Ba ta kasance cikin mutum na farko da za ta soma ɗaga hannuwa domin ta ba wa malamin amsar tambayar da ya yi ba. Shiru ɗakin, baka jin motsin komai sai bugun zuciya da iskar fankar falo da ke kaɗawa a hankali. Tana cikin karatun ta ja numfashi ta tsaya tare da saukar nan nauyin ajiyan zuciya haɗe da jan tsaki a cikin ranta. Saboda jin motsin da sautin muryar wanda yake ƙoƙarin shigowa ɗakin. Ya Ma'aruf ne tsaye a bakin dokin ƙofan ya ɗage labulen falo. Shi bai shigo ba, shi kuma bai koma ba. Yana faman ciccije bakinsa na ƙasa. Sanye yake cikin wani haɗaɗɗen farin yadi irin yadin abbaɗin nan. Ɗinkin rigar daidai gwiwarsa, hannunsa ɗaure da agogon fata baƙi, sajen fuskarsa na kwance sai sheƙi yake zubawa. Ga wani mayataccen ƙamshin turare da ya cika mata hanci tun tasowarsa. Lokacin da ya shigo ta ji tsayuwarsa lokacin take jin ƙamshin turaren. Gashin kan nan nashi ya sha gyara tare da askin afro kamar ko da yaushe. Yayin da idanuwan shi ke kallon cikin ƙuryar falon yana fuskantar ta. Kusan minti 2 ya ɗauka tsaye a gurin sannan ya ƙarasa shigowa cikin falon bakinsa ɗauke da sallama wanda ya yi a ciki shi ma ta san yayi ne kawai dai ba dan yana son yayi ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanuwanta a kan shi tana sake sauƙi ajiyar zuciya ba tare da ta amsa sallamar da ya yi ba. Haka da ta yi yayi bala'in taɓa zuciyarsa. Take waji ya ji wani duhu ya gilma a saman zuciyarsa da magangar jikinsa. Kamar ya yi mata magana sai kuma ya share ta don ya fita jin duk wani abun da take ji da shi. Idan taƙamarta miskilanci ne to shi ya doke ta. Kuma idan da sabo ya riga da ya saba da wannan mugun halin nata kamar ma na mutanen farko. Tunda ba yau ta saba yi masa ba, sai dai duk sanda ma ta yi baya sanya gurin cin ƙaniyarta. Ko yanzu ma tunanin abin da zai yi mata yake wanda ma zai dagula mata lissafi, domin a duk lokacin da ta aikata haka tamkar bashi ta ɗauka, domin baya ragar mata ko kaɗan. Zuciyarsa ke umartarsa da ya ƙarasa gare ta ya soma yayyaga littafin da ke riƙe a hannun nata. Sannan ya yi mata dukan mutuwa ya nuna mata bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Amma tunawa da ya yi a cikin ɓangaren su yake yasa ya ɗauke idanuwansa a kanta yana jan dogon tsaki. Sannan ya samu guri can nesa kaɗan da inda take kwance ya zauna yana cewa, "Mamana, kina ina? Kina ina? Idan ma ba kya ciki na san ma inda dare ya yi min. In ba kya nan in san inda dare ya min kawai in kama gabana. Dan ba na ƙaunar zama muhalli ɗaya da wannan Pat Lion ɗin." Maganarsa ta doki kunnuwanta sannan ta wuce har cikin tsokar da ke maƙale da zuciyarta, sai ta ji tamkar ta tanka masa, amma ta yi shiru don ta san mama tana cikin ɗakin. Ƙarshe ta sha duka a gaban wannan mugun azzalumin, don haka ta ja tsaki a cikin ranta ta juya masa baya kawai ta ci gaba da karatunta. Ta yi tamkar ma bata san da wani halitta zaune a gurin ba. Shi kuwa sai girgiza ƙafarsa ɗaya yake yana ciccin magani da jan tsaki yana jiran a tanka masa ya ɗauki mataki wanda ba zai ma wa kowa daɗi ba. Ko cikakken minti 5 bai yi ba sai ga mama ta fito daga uwar ɗaka. A'a, ashe Ma'aruf, so Ma'aruf ne saukar yaushe a garin, kai da muke son ran ganin ka gobe. Sai da ya gaishe ta sannan ya ce, a ai ban daɗe da dawowa ba, na ce to bara mu shigo mu gaisa mamana. Amma dalla ɗan albarka, ka kuwa kyauta da ka zo gare ni. Ya ka baro mutanen Kano, fatan duk duk suna cikin ƙoshin lafiya ko? Lafiyar su lau, duk sun ce ma a gaishe ku. Mama ta faɗa fuskarta tare da murmushi. A muna amsawa, muna amsawa wallahi kuwa.
Bayan sun gaisa da mama, Ma'aruf ɗin ya ɗan tsaya ya ji ko da Ummita ma za ta gaida shi kamar ma yadda sauran ƙannensa ke rawar jikin gaida shi a koda yaushe in sun kalle shi. Abun mamaki ya ji ta yi shiru, ta ƙi cewa komai, bare ma ta waiwayo ma inda suke. Hakan ne yasa ya tattara hankalinsa da idanuwansa inda mama take. Sai dai ransa ya yi bala'in ɓaci domin ya ji ɗaci a cikin zuciyarsa. Har yaushe za ta daina yi mishi kallon gani-gani? Har yaushe za ta daina nuna cewar shi ɗin ba wani abu ba ne a wurinta? Tabbas lokaci yayi da zai tsananta cin ƙaniyarta sosai. Yayi wa kansa alƙawari sai ya gyara mata zama. Lumshe idanuwan shi har sanda ma ya ji sautin muryar mama a cikin kunnen shi. Ke Ummita, maza tashi ki kawo yayanku abinci, ki haɗo masa da ruwan zafi. Wacce aka kira da Ummita ta zumburo baki ta ijiye littafin hannunta tana ƙoƙarin miƙewa. Ta ji ya ce, "No mama, kar ki damu, kar ki damu kanki, a ƙoshi fa nake. Sai da ma na cika ciki na ɓangaren jiniya sannan na shigo nan." Ya faɗi haka ne saboda baya buƙatar Ummita cikin lamarinsa. Shi asali ma baya son kasancewarsa a duk inda take kallonta. Kawai na haddasa masa ciwon kai da ɓacin rai mara misaltuwa ne duk lokacin da ya ji yana tare da ita. Duk cikin familin ɗinsu babu wacce ya tsana kuma baya son kasancewa tare da shi kamar ta. Ko ƙaunar ganinta baya son yi. Yana jin da yana da hali da ya goge ta a cikin ahalinsa baki ɗaya. Ta zama babu ita babu tarihinta ma. To ai shi kenan, wani abincin zaka ci kenan da rana a dafa maka? Mama ta faɗi haka tare da zama tana jan shi da hira, alamar ya zaɓi kalan duk abinci da yake da buƙata. A'a mama, kar ki wahalar min da kanki mama na, daga nan gidan big sister na zani, ba kuma zan dawo ba sai dare. Kin ga ba amfanin wahalar da mama na ko? To shikenan, idan ka je ka gaishe min da ita kaji? Cike da sanyin jiki Ummitan ta miƙe tsaye ta ɗauki littafinta ta nufi ɗakin mama tana cewa, aikin banza kawai. Ai ko baka ce a bar shi ba ma, dama ba wahalar da kaina zan yi gurin wani kawo maka ma abinci ba. Dan mai iya yin tsiya kawai. Ta ja tsaki ta zube a kan gado tana sakin wani numfashi kamar dai irin mutum ya yi aiki ya gaji ɗin nan. Ma'aruf ya daɗe a ɓangaren mama suna ɗan zantawa sannan ya yi mata sallama ya bar fat ɗin. Kai tsaye gidan Big Sister ya nufa, a nan ya wuni zur sannan ya koma gida. Kamar kowane dare karatu take a falon su har sai da mata ji kanta yayi mata nauyi alaman yana buƙatar ya huta. Sai faman hamma take zubawa, idanuwanta sun kaɗa sun yi jazir sai kace wacce ma ta sha kayan maye. Ya dai? Lafiya ko Ummita? Yau ma ko ciwon kan ne yake damun ki? Ki fa dinga sararawa kanki da yawan karatun nan. Kallon yaya Raihan ɗin ta yi, dan tuni har ta soma ganin sa dishi-dishi, alamar cewa ta sha wahala. Wallahi yaya ba ciwon kan ba ne, amma dai ina jin kaina yana ɗan yi min nauyi. Baka ji ma yadda nake ji na ba yanzu. Ta yi magana tana hamma yayin da ta miƙe tsaye domin shiga ɗaki. Tsaki yaya Raihan ɗin ya ja. Ba dole ki yi ta jin kanki yana yi miki nauyi ba. Ta ɗan tsaya tsaye haɗe da juyowa suna fuskantar juna kafin daga baya ta sakar mata wani kalan murmushi. Ya kake son na yi yaya? Dole ne karatun nan da. Domin dai bana son na zamo koma baya. Na fi son komai aka tambaye ni na zamo farko-farko gurin ba da amsa, ko ma baka jin daɗin yadda sakamako na yake fitowa ne. Ina ji mana, amma duk da haka kina buƙatar hutu ko dan ma ki dinga ɗan bani lokacinki. Murmushi ta sake ta sake sakar masa mai kyau. Shikenan, zan yi ƙoƙari yaya. Yanzu dai sai da safe, ta furta da wani guntun munafukin murmushi wanda ma iyakacinsa gefen baki. Okay my wife, sai da safe. Allah tashe mu lafiya. Daga inda yake ya huro mata iskar bakinsa. Murmushi kawai ta yi tana juya masa baya, shi ma ya san ma ba za ta maida masa wannan martani na wannan saƙo na soyayya da aika mata ba. A hankali ya miƙe, a hankali ya miƙe, ta nufi waje inda mazan gidan da na unguwa ke zaune suna shan iska, har ma Ma'aruf wanda shi ma yake riƙe da wayarsa yana chatting da budurwarsa mai suna Mina. Washe gari Ummita a hankali take ɗaga ƙafafuwanta tana tafiya kamar ba ta son taka ƙasa, don kusan duk sauran 'yan uwanta sun daɗe da dawowa daga makaranta. Tana shigowa harabar gidan da yama Arub ta soma cin karo. Tana ganin sa ta yi tsalle kamar ma wacce aka tsinkara, ta miƙe ta manne a jikin bango tana jiran ya wuce sannan ta shiga ciki.
Kallonta kawai yayi kana ya girgiza kai, duk da sauri yake saboda abokansa da ke waje suna zaman jiransa. Hakan bai sa ya ji zai iya barinta ba. Don haka ma ba zato ba tsammani ta ji ya cafki tsintsiyar hannunta cikin nashi. Cikin tsananin tsoro ta juya suna fuskantar juna, don dama ta kawar da fuskar ta gefe saboda ba ta son ganin fuskarsa. Ba ta buƙatar abin da zai haɗa fuskanta da tashi. Ranta a matuƙar ɓace ta ce, "Wai me haka malam?" Bai ce mata komai ba, ya soma jan hannunta da ƙarfin tsiya tana turjewa. "Wai me haka ya Ma'aruf? Ni fa bana son wulaƙanci. Ta yaya ma ban shiga shirginka ba, ka dinga ƙoƙarin shiga nawa?" "Ƙarya kike, Pat Lion. Ke kika so mu shiga shirgina, don haka dole ni ma na shiga shirginki. Ni za ki gani ki wani mannewa da bango kamar kin ga mugun abu? Ni ka sakar min hannu don Allah. Ba na so, ka sakar min hannu." Ya ƙi sakinta, saboda ya ɗauki alƙawarin sai ya yi maganin iskancin da ke damun tunaninta. Kai tsaye fat ɗinsu ya nufa da ita. Aiko take jikinta ya kama rawa, don ta san mai ƙwatarta a hannunsa sai Allah. Addu'a ta shiga a cikin zuciyarta Allah ya kawo mata ɗauki saboda ganin yana ƙoƙarin sunce bel ɗin wandonsa. A hankali ta soma motsa bakinta. "Please, me za ka min ya Ma'aruf? Me za ka yi mini?" "Ƙwaƙwalwarki da tunaninki nake son wanke miki." Ya ba ta amsa yana tamke fuska. Sake tsurewa ta ganin har ya gama sunce bel ɗinsa ya zare daga jikin wando ya cilla saman katifa. Ta ce, "Please ka yi haƙuri, wallahi na bar duk abin da nake maka." Tsaki ya ja haɗe da ɗaukar ta ya maka ta a saman katifar. "Ai dama kullum idan kika zo hannu haka kike cewa kin bari, gobe idan kika ga idanuwan mutane ki ƙara. Gara ma ki wa mutane shiru, don ma abin da zan yi miki har ki mutu ma ba za ki manta da Ma'aruf ba a rayuwarki, don yau hukuncinki sai na yi zake. Zaro ido ta yi a matuƙar tsoro ta ce, bakinta da zuciyarta rawa suke ganin cewa, Me ka ce ya Ma'aruf?" "Shegiya, abin da kunnen ke ji shi na ce." Kafin ta ce wani abu ya fisgo ta ta faɗo jikinsa, ya zare ƙaramin hijab ɗin da ke sanye a jikinta, ya jifa da shi ƙasa ya fara romancing ɗinta a zafafe. Ita kuwa take ta shiga aikin tutture shi da kuka, amma bai san ma tana yi ba. Haka yayi ta abun da ya ga dama da ita. Jin ba ta motsi ya bar abun da yake, sai a lokacin ya lura da yadda ma ba ta fitar da numfashi kwata-kwata. Kiran sunan ta shiga amma shiru, ya saka hannuwa ya tallafo ta jikinsa yana kai hannuwansa daidai hancinta. Nan fa ya fahimci su ma ta yi. Da sauri ya shiga bayi da ke manne da ɗakin ya ɗibo ruwa ya ɗan watsa mata kaɗan. Ta ja dogon numfashi ta buɗe idanuwanta a tsorace. Tana kallon sa babu riga a jikinsa. Jikinta ma ya kama rawa ganin haka. Ya ce, "Relax, ba abun da zan miki, matsoraciya kawai. Ga tsoro ga ban tsoro. Maza tashi ki gyara fuskar ki ki fitar min a ɗaki. A kullum da koyaushe ba abun da kika iya banda raini da rashin kunya. Da zaran an zo za a yi miki wani abu kuma kin fita hayyacinki kin shiga damuwa." A hankali ta ja dogon hijab ɗinta ta sanya jikinta. Jikinta na rawa ta soma tafiya har ta isa bakin ƙofar ɗakin ba tare da ta ɗauki jakar makarantanta ba. Ta ji sautin muryarsa. "Pat Lion, ba ki ɗauki jakar makarantar taki ba." Bata juyo ba har sai da ma ta kai ga fita daga ɗakin gaba ɗaya, sannan ta juya tana kallon sa a yatsine. "Ka miƙo min." Ta faɗi haka tana miƙa masa hannu alamar ya bata. "Wannan kuma ƙarya kike yarinya. Idan kina buƙatar jakarki ki dawo ki ɗauka, idan ba kya buƙata good, kina iya tafiya abinki. Wannan ba damuwar Ma'aruf ba ne." "To ba za a dawo ba. Ɗan iska mai fuska biyu. Ni dama na daɗe ina tunanin dalilin da ya sa ma na tsane ka a rayuwata. Ashe dai kai ɗin ɗan tantiri ne mai fuska biyu, a baki Allah a zuciya fir." Ƙoƙarin cafko ta yi aiko ta kwasa a guje ta hanyar ɓangaren su tana haki. Tana barin wajen ya kwashe da dariyar mugunta sannan ya soma gyaran jikinsa. "Shegiya, ashe dai ƙaryar rashin kunya kike. Ta kin tsaya kin ga yadda zan yi da ke." Sauya wasu kayan yayi saboda na jikinsa gaba ɗaya sun ɗan soma yamutsewa. Wayarsa ce ta ɗauki ƙara ya ɗauka tare da ɗaukar jakar makarantarta. Ya fito daga ɗakin yana waya da ɗaya daga cikin friends ɗinsa. "Jafar, gani nan fitowa please." Yayi maganar yana ajiye jakar makarantar a bakin ƙofar ɗaki. Ya san ko ba ita ba wani zai gani ma ya shigar mata da shi. Ya kama gabansa kawai. Bayan ya fito suka gaisa da sauran abokansa sannan ya ja Jafar suka nufi unguwar Markas gurin budurwarsa Suhaima, don tun da ya dawo bai sanya ta a cikin idanuwansa ba. Tsaye suke a bakin ƙofar gidansu, murmushi ta sake ta sakar masa mai narkar da zuciya a karo na biyu.
Ai na ɗauka ma ba za ka zo ba. Girgiza kai yayi cikin farin ciki ya lakuce mata hanci. Ke ma kin san dole zan zo na ga gimbiyata. Ta sake murmushi. Ya Ma'aruf ɗina? Na'am, Suhaima. Dan Allah Ma'aruf, kar ka juya min baya. Dan mutuwa zan yi idan haka ta faru. Ina maka son da ni kaina ban san adadinsa ba. Tun daga ranar da muka haɗu na rasa gane kaina da tunanina. Da na rasa ka gara na mutu tun kafin lokaci. Bana son jin wannan maganan take. Sau nawa zan ce miki ki daina batun mutuwan nan, eh? Muna tare fa. Kina cikin zuciyata, ke ce mace ta farko da zuciyata ta zaɓa domin inganta rayuwa. Idan babu ke Suhaima, ni ma I am nothing. Ba za ki mutu ba, sai mun kai ga mallakar junanmu. Mun tara wa mamana 'ya'ya da jikoki masu kyau da ban sha'awa. Ya ƙarasa faɗar magana yana tsare ta da manyan idanuwansa, gaba ɗaya ya susuta mata zuciya. Yadda yake kyarin ɗinta a soyayya yasa kullum take jin matsawar babu shi to ba za ta iya rayuwa da kowa a duniya ba. Tana alfahari da shi domin samun irin Ma'aruf babban sa'a ce. Duk macen da ta san ciwon kanta dole ta yi farin ciki ga shi. Ita Allah ya bashi. Ita Allah ya bata shi, ba wayonta ba ne ko kuma dabaranta. Allah ne ya dube ta ya kawo mata ya Ma'aruf cikin rayuwarta. Juya idanuwa ta cikin son burge shi, sannan ta sake gyara tsayuwarta ta ce, ya kamata ka koma gida, ka ga yamma har ta yi, kar a neme ka. Ta faɗi haka cikin sigar tsokana. Hararar ta yi, shi ma cikin sigar wasa ya ce, shikenan, tunda dai kin gaji da ganina, zan wuce, kar a neme ni. No, kar kai tunanin haka. Ai ba zan taɓa gajiya da kai ba. Na san kana dab da sallama ta. Kuma wannan shine lokacin wucewar ta. Murmushi yayi. Ke ko? Ke ko? Ita ma murmushin ta tana kashe masa ido, suka yi sallama cike da ƙaunar juna. A hankali ta juya ta nufi cikin gidansu, ta tallafo kansa yayi cikin wani irin shauƙin ƙauna. A mota ma hirar Suhaima suka yi ta yi da Jafar har suka kawo gidansu. Jafar ya sauke shi ya kama hanyar gida. Ko da ya karaso unguwarsu har an soma kiraye-kirayen sallah, don haka ma ya tsaya ya yi sallah sannan ya shiga gida. A daidai zauren gidan suka ci karo da Ummita. Kasancewar gurin da duhu sakamako ba a kunna inji ba. Ba tare da ta san da zuwansa ba, shi ma bai san da ita ba. Baya ta yi za ta faɗi ƙasa, ya saurin tallafo ƙugunta tare da riƙe hannunta ɗaya, ita ma riƙe yatsuwan hannuwansa ta yi gamgam cikin nata saboda tsoro. Cikin haka gurin ya gauraye da haske, a matuƙar tsorace suke kallon ƙwayar idanuwan junansu. Wani sabon baƙon al'amari ne ya buƙaci, ko in ce ya baƙunci zuciyarsu. Aƙalla sai da suka ɗauki sama da minti 10 suna kallon junansu sannan ya dawo hankalinsa ya tattara ta ya yi wirgi da ita. Cikin hargagi da matsananciyar ɓacin rai ya ce, ke, kina hauka ne? Ko wani abu na damun ƙwaƙwalwarki ne? Wallahi azim ki a hankali da ni fa. Idan ma ba haka ba zan iya karya ki a gidan nan fa. Zan iya kakkarya ki fa. In kakkarya ki fa. Dube ki da Allah. Mummuna mai shegen mamunin tsiya. Fat lion kawai. Oya, leave this place, stupid kawai. Babu inda zani tunda ba ganganci ne ba. Sannan ai kai ne fat lion ɗin, ba ni ba. Kuma ai kai ne kake ma ƙoƙarin haɗa jikinka da nawa. Me yasa baka bar ni na faɗi a ƙasa ba? Idan ma ba mutuwa ma ina faɗi a ƙasa ma ba mutuwa zan yi ba. Yi min shiru, stupid kawai. Ke baccin alaƙa ta jini, ke kin isa ma ki tsaya ma kusa da ni? Ballantana ma har ki tunanin ma zan iya haɗa jikina da naki? Ko da yake ke ɗin ma daƙiƙiya ce, ba za ki gane ba. Bari ki ji, ko ɗazun da kika ga na haɗa jikina da naki ko, ba wai don san raina ba ne. Kawai a lokacin ina jin wani baƙon, ina jin babu hukuncin da ya dace da ke sama ma da wannan ne. Sai daga baya ma na gane ci baya ne a gurina. Ko wani abu zan yi da mace ma ba dai da ke ba kan. Domin in na yi da ke, ɓata lokacina ne da ci baya. Ke ko fuskar ki fa mutum ya kalla fa babu abin da zai ji bare ya dakata malam. Kada ka sake ce min daƙiƙiya ko mummuna, don ko makaho ya shafa ya san waye mummuna cikin ni da kai. Zarab ta ji ya tafki tsintsiyar hannunta, wanda ta ji tamkar bai riƙe komai ba saboda rashin kauri, yayin da ƙirjinsa ke faman dokawa kamar zai fito waje. Ni kike maidawa magana? Ina faɗa kina faɗa, ni sa'anki ne? Ina faɗa kina faɗa, ni sa'anki ne? Dan ubanki ko Usman bai isa ina faɗa yana faɗa ba, bare ke ku caka da ke.
Da loma ɗaya ma zan yi da ke na gama da ke. Eh ɗin, an maka, kai duk tsiyar da za ka yi. Idan har ma ba za ka daina furta min kalmar nan gare ni ba, har abada ba zan daina maida maka da martani ba. Idan kuma baka daina ba, wallahi sai na dinga maka abin da ya fi ma wanda nake maka yanzu. Ta yi maganar kanta tsaye ba tare da wani tsoro ko fargabansa ba, domin a yanzu za ta iya cewa babu sauran ɗigon tsoronsa ko ɗis a tare da ita. To, babbar magana, in ji masu iya magana suka ce ɗan sanda ya ga gawan police. So duka duka a nan wurin za mu dakata ne da ku a littafi na ɗaya. Kamar yadda kuke ji, Aisha A. Bagudo bayan shekaru 4 rabona da ku in jagorance ku wurin littafin da ita ta sanya hannu ta rubuta sai yau. So zan iya ce muku sai mun haɗu da ku a littafi na biyu domin jin yadda za ta kasance. Ba baƙuwa ba ce a gare ku ita ɗin. Ku rigayi kun sani. Ko in faɗa muku kaɗan daga cikin labarinta. Ai na san wasu sun san Sai Ka Aure Ni Dole ko? So littafinta ne. Kuma Aisha A. Bagudo a duniyar marubuta ba baƙuwa ba ce a gare ku. So alƙalaminta ya saba zaƙulo muku littattafai masu daɗi. Kuma wannan labarin fa true ne, true life story, ba ƙirƙirarren labari ba ne. So ki sa a ranki, ka sa a ranka cewar yadda kake ji yake faruwan nan a zahiri yake faruwa. Ba wani abun da aka ƙirƙira